Barkanku da zuwa shafin mu ta Alqurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
To alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salihat. Yanzu na muke zamun labarin cewa an ba da belin Malam Idris, ma'ana yanzu an sake shi, saboda alhamdulillah abinda kuma muke fata kenan. Yanzu sai mu ce kul mutu bi ghaizikum. Yan bid'a da suke jin daɗi an kama shi, sai mu ce su mutu da bakin cikinsu. Yawwa, kul mutu bi ghaizikum, ku mutu da bakin ciki. Allah ta'ala ya sa an saki malam.
Musu kyakkyawan
Insha Allahu babu wani abu da zai zo da zai sa mai farin cikin wani ahlus sunna, mai farin cikin wani ahlus sunna ya shiga damuwa ko ya shiga tashin hankali, babu shi. Duk yadda ka kai ga ƙiyayyen mutum, to ya zama da cewa ƙiyayyenka ya zama yana da limit. Akwai inda misali kuke da saɓani, to ya tsaya iya nan. Inda kuke haɗu ya zama cewa an haɗu akan tauhidi da karantar da sunna. To duk wani abin da kuma za a yi amfani da shi da sunan wannan abin domin a ci mutuncin wani malami, to wauta ne da kuma rashin sani ne wani ya fito ya goyi bayan 'yan duniya, domin kuwa da zaran sun gama da shi to za su dawo kanka. To godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya nuna ma 'yan bid'a ranar da bakin ciki zai same su. Dama sun ta murna suna shewa, to sai mu ce musu yanzu murna ta koma ciki. Allah ta'ala ba azzalimin bawa bane, shi baya zaluntan baya. Inna Allah la yadhlimu misqala dharra. Allah baya zalunta. In Allah ya da shi wanda yake ƙoƙarin su za su kunna wutan, in Allah ya da su ne za su afka cikin wannan tashin hankali, kuma wallahi za su yi da sun sani, domin shi Allah ba a wasa da shi. Kuma ya rage gare mu mu kuma mu rungumi haɗin kai, mu rungumi kawaici, mu rungumi wato ainihin yafiya da wato ainihin jin ƙan juna ta fuskan nuna ma juna soyayya. Muna gode ma Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana dawowan shi malam. Allah muke roƙo ya haɗa kan malaman sunna baki ɗaya, domin kuwa a duk sadda aka ce an waye gari kai ya rabu, to nasarar ku za ta yi ƙasa. Kuma maƙiya ba ma iya 'yan bidiya kaɗai ba, ni abin da ma na fi jin tsoro, maƙiya ma daga cikin kiristoci su ma kansu wata dama ne da za su iya samu wajen ci gaba da samun liket domin ganin bayan musulmi. To kaga ba abin farin ciki ba ne a ce rikici na ci gaba da yaɗuwa, kuma masu yaɗa wannan rikicin tsakanin malaman sunna muna kiransu da su ji tsoron Allah, su daina yaɗa abin da zai ci gaba da kawo tashin hankali da kuma gaba da kuma tashi da kuma gaba da kuma ƙiyayya tsakanin malaman sunna. Wala duk wanda yake wannan ba zai samu rahamar Allah ba. Hadisi ya tabbata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya wuce kaburbura guda biyu sai tadda ya ce dukkan su biyu innama yu'azzaban, ana musu azaba, innama yu'azziban, ana musu azaba, wa ma yu'azzibani fil kabir, ba musu abinda ake musu azaba akai ba su a wajen su suna ganin ƙarami ne, amma wa huwa inda Allah azim. Ya annabi ce ɗayan su baya suturcewa in zai fitsari, ɗayan su kuma yana tafiya da annamimanci. Shi yasa Allah ya ce hammazin masha'in binamim wailul li kulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da zan iya cewa hajjan hankali ne. Allah ta'ala muke roƙo ya kare duk wani malami na sunna a ƙasan nan. Duk wanda yake nufin malamanmu na sunna da sharri, Allah muke roƙo ya mayar da sharrin kansa, ya kuma tabbatar da wato ainihin haɗin kan malamai da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya haɗa kalmar mu. Saɓani ba shi yake nuna cewa an riga an rabu da juna ba. Akwai dole inda za ka ga dole sai kun haɗu, sawa'un kuna so ko ba kwa so, sai kun haɗu in dai karantarwar da kuke da gaske kuke yin ta. To saboda haka Har gobe nake addu'a da addu'a ta fata na shine Allah ya haɗa kanmu. Wallahi babban farin ciki ne in ga malaman mu kansu haɗe yake. Abun farin ciki ne gaya. Allah ka taƙaita saɓani tsakaninmu ya Allah. Allah ka haɗe kanmu baki ɗaya Allah ya.